Barkanku da zuwa wannan channel namu. Abu na farko, kar ku manta da yin follow da alamar ƙararrawa ta yanda daga zarar mun saki wani bidiyo za ku same shi a kai. Wannan shine. A wannan bidiyon za mu ga yanda ake saka rubutu irin kamar waƙa, yana magana shi kuma rubutun wani ɗan hannu yake rubutawa. Kada in cika ku da dogon bayani, mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko, shiga application ɗinka, gashi nan Benime kamar yadda kuke gani. In kuka sauko shi sai ku shiga kai. Da in kuka shiga zai buɗa muku kamar hakan nan. To ga wani waje nan ƙasan nan, ga wani alamun plus nan, sai ku taɓa a kai. Nan ya ce ka sa sunan project ɗinka. Sannan sai ka saka irin yanda za a yi kaza, yanda za a yi kaza. Ni yanzu alal misali zan sa tai kawai sai in taɓa nan. To nan sai dai tsarin kuma wannan da na ɗauka na YouTube ne. Bari mu koma baya domin mu canza tsarin. Wannan bai mini ba, ina so na yi na TikTok ne. Ga wurin sauya nan ƙasa. Gashi nan za ku jayo ƙasa, zan ɗauki wanda ya daidai ga TikTok. Gashi sabida kada yayi nauyi. To nan kana da iya sa abin da kake so. Ni bari in sa to amma daga nan shi kenan. Ba su karɓe shi ba. Yauwa, gashi nan. To yanzu ga wajen text nan, sai ka taɓa text ɗin nan, sai ka rubuta kalmanka. Alal misali, misali ne zan muku. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani dai, waye waye dai. Kenan in ka rubuta kalmominka, yanzu gashi nan kalmomi nawa inda na rubuta. To yanda za a yi ɗan hannun ya rubuta yanzu shi za mu nemo. Ga alamun ɗan hannu nan kana gani, sai ka taɓa shi, sai ka zaɓi hannun da kake so ya maka rubutu. Yanzu gashi. Kun ga? Kenan in wani sujet ne kake magana a kai, in akwai abun da kake magana a kan shi, alal misali kana magana ne akan abin da ya shafi kuɗi ko wani abu, za ka iya taɓa wajen sticker ɗin nan. Nan in ka duk wanda ka taɓa zai kai ka gallery wayarka ne ka ɗauko hoto. In kuma ka jayo nan gaba na wa'innan, kaga in abin da ya shafi moto ne, in abin da ya shafi karatu ne ko kiɗa, za ka iya ɗauki wani sticker ka sa a kai. Alal misali yanzu bari in matse wanga. To ga shi ma yanda zai basuwa. In ka shi nan ƙasa, to yanzu bari in yi playing. Kenan in ka yi magana abin da ya shafi kazan nan, kaga shi ma ya zana shi. Wannan kenan a taƙaice. Bari mu sake koma can domin nuna mana sauran abubuwa. Masu nan kenan kun ga sai ka dibi abun da za ka yi bidiyo a kai. Akan me abun da ya shafi karatu ne ko foto ko wani abu makamancin haka, sai ka dibi daidai naka. Za ka iya jayo gaba, za ka gan su ga sunan har wa yau. Su ma kala kala. Ga sunan har wa yau nan gaba ma. Nan kuma haka nan in abin da ya shafi gini ne, halbe halbe ne, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Wannan shine a taƙaice kenan. Wanda in kana so kuma alal misali a ce kana so ka yi abin da ya shafi waƙa ne, kenan kai lyrics kake so ka haɗa na waƙa. Ga wajen music ne, inda aka ce music ɗin nan, za ka danna bisa kai gare shi. Za ya baka dama ka je audiyon ka. To cikin gallery wayarka ka ɗauko audiyon da kake so kenan. Alal misali. Yanzu gashi nan kun ga ya kawo min audio, duk da dai akwai da yawa amma ɗaya ya kawo min. Wannan ina son shi, wannan in yi aiki da shi kenan zan iya taɓa shi. Zan iya yin playing. Ina jin abin da shi ke faɗi ina rubutawa. Da fatan kun fahimta. Bari in sauke Bluetooth domin ku sake fahimta na. Yanzu kamar misali haka bari in yi playing. Kun dai gani ko? To wannan shine a taƙaice kenan. Har wa yau in hannun bai maka ba za ka iya dawowa ka sake zaɓen wani. Bari in yi misali da wannan. Kun gani? To wannan shine a taƙaice kamar yadda kuke gani. Kar ku manta da yin follow, sai mun haɗu da ku cikin wani bidiyo. Ni ne naku Yahuza Muhammad.